Sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa kai tsaye a daidai wannan lokaci daga nan ɗakin yaɗa shirye-shiryenmu na Arewa Rediyo a kan mita 93.1 a zangon FM. Ta cikin shirinmu na musamman, kamar yadda muka saba a dukkanin mako a lokaci makamancin wannan, shiri ne da yake zuwa daga M2 Paramount Academic, wanda yake zuwa muku daga nan Arewa Rediyo a kan mita 93.1 a zangon FM, inda mukan kasance tare da babban jami'i a wannan makaranta ta M2 Paramount Academic, wanda wato Adam Muhammad, wanda muke kasancewa tare da shi. Wannan yammacin ma muna tare da Adam, inda za mu ɗora a ci gaba da bayyana da muhimmanci da kuma alfanu da amfani da kafar intanet take wajen gudanar da harkokin kasuwanci na zamani da kuma neman samun ilimin da kuma muhimmancinsa da tasirinsa, kamar yadda aka ji mu makonnin da suka gabata. Wannan lokacin ma muna tare da Adam kuma za mu ɗora, wanda a ƙarshen shirin muna baka mai sauraro dama domin ka shigo tambaya, neman ƙarin haske ko shawarwari akan abubuwan da muka tattauna a kowane lokaci. Bakar Hassan Ƙoƙi zan jagoranci shirin. Adam, a madadin masu sauraro muna maka barka da zuwa.
Yawa, barka da.
To, kai tsaye sai mu ɗora inda muka tsaya a makon da ya gabata.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na yau masu kallon mu da sauraron mu, barka da wannan lokaci. Wancan satin mun ɗauko magana kuma lokaci ya ƙure.
Ƙwarai kuwa.
To, da ke ta magana akan harkar intanet. Ai lokaci ba zai ishe ka ba, kawai sai dai ka iya abin da ka yi.
Sai dai a iya abin da aka yi kenan a tashi.
Yauwa, ragowar kuma mutum ya je ya ƙara bincike.
Gaskiya.
Ya ƙara gano wasu abubuwa. Farko abin da nake so ma in ɗora gundarin magana ta akai shine matasanmu. A yanzu idan ka duba, rashin aikin yi kullum ƙara yawa yake. Babu aiki kuma gwamnati ba ta da aikin da za ta ba mutane.
Ba guraben aikin, ƙwarai kuwa.
Duk wani ma wanda ya ce zai baka aiki yanzu, to kawai dai yana gaya ma magana ne. To mu kuma gaba ɗaya society da muke sai muka ginu, ko kuma na ce ba a faɗakar da mutane. Yayin da ƙoƙi ka gama secondary school, ka zo ka shiga jami'a, duk tunaninka da tunanin mai tunani wanda zai kalle ka shine kana gamawa ka karɓi kwali, ka je ka yi bautar ƙasa, ka dawo ka samu aiki.
Aiki, ƙwarai kuwa.
Abin da ake cewa white collar job, aiki mai gwaɓi-gwaɓi. Shi kenan gaba ɗaya tunanin mu a nan yake. In dai har ka shiga makarantar nan, kowa society ɗinka da wanda suke tattare da kai da kai kanka, ba ka da wani buri da tunani illa ka gama makaranta ka samu aiki. Kuma ita kanta jami'o'inmu a kan doron haka ake. Illa wataƙila in ka shiga camp ne ana ɗan lectures, ana ɗan wayar da kai akan entrepreneurship da sauransu. Wanda wannan kuma abu ne na ɗan lokaci kaɗan, kanka ma yana ma zafi ma ba ma zai kawo ya ɗauka ba.
Ƙwarai kuwa.
So wanda wannan shine kuskuren da gwamnatocinmu, ko in ce da society mu gaba ɗaya, da mu kanmu muke ko muka yi. Domin me? A yanzu idan ka tsaya kai tunani a masu kuɗin duniya, idan ka jero tun daga kan na ɗaya har na 100, har na 200, ba ma'aikacin gwamnati. Kuma ba ma'aikacin wani kamfani.
Gabaki ɗayansu.
Duk wanda ka gani entrepreneurship ne ko businessman ne ko kuma dai wani abu da ya dogara da kansa. Shi kaɗai. Domin me? Ai suka ce aiki ai kamar indirect slavery. Wato ma'ana kamar lokacin bautar bayi ne, amma kuma ya zama na ba directly ba, indirect. Za a donkwafar ma da tunaninka ne. Kullum me kake hanga? Salarinka da ya zo ka raba shi, ka kashe shi.
Ƙarshen wata ya zo. Ƙwarai kuwa.
Kafin ma ya zo ka kashe shi. Ka gama fansho da gratuity za a baka. Shi ke nan fa a haka za ka. Duk abin da za a biya ka, ƙoƙi. Wallahi duk abin da za a biya ka a wurin aiki bai kai matsayin ka dogara da kanka ka abun nan ba.
Ƙwarai kuwa.
A'a, ai Jack Ma mai Alibaba me ya ce? Ya ce Ai there is opportunities, a lot of opportunities since there is complaint. In dai akwai complaint, to akwai opportunity.
Gaskiya.
Kuma ba yanda za a yi duniya a zauna babu complaint. To kai me ya kamata kai? Ya za ka yi solving wannan complaint ɗin? Shine kawai abin da ya kamata ka tsaya kai.
Abin da ya rage wa mutum kenan.
Abin da ya rage maki.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce idan kana shekara 20, to ai wannan shine asset ɗinka. Kadara ce wannan shekara 20 da kake da ita kana ɗan matashi, kana matashi kenan. Amma yanda ka tafi 60, 70, ai ka riga ka tafi.
Ƙwarai kuwa. Lokaci ya fara ja gaskiya ne.
Sai dai kuma Lokaci ya fara ja. Amma kana 20, 30, 40 har 50 ma lokaci bai ƙure ma ba. Za ka iya kafa wani abun da kai kanka za ka dogara, wasu su dogara da shi.
Gaskiya. Har ka sama wasu ma aiki su ma.
Har ka sama wasu ma aiki.
Ƙwarai kuwa.
A'a, to ai ni misali zan baka ni yanzu. Lokacin da na gama first degree ɗina, na je na NYSC na dawo, babu wani abu a kaina illa in samu aiki. Kullum jarida wacce ce da na ɗauka ba ma abin da nake dubawa, vacancy kawai zan tafi.
Ana duba ina ne ake da vacancy.
Idan na shiga online, vacancy zan tafi. Ka cike wannan, ka cike wancan, ka cike wancan, ka je interview. Kullum karatunka shine ka je ka samo littattafai, ya ake cin interview, ya ake cin aptitude test, ya ake yi. Duk ka ƙarar da tunaninka a wannan iya ka yi limiting ɗin tunaninka.
Kuma ƙarshe aikin ba zai samu ba.
Ƙarshe aikin kuma ba zai samu ba.
Ƙwarai kuwa.
To menene orientation ɗin da ba mu samu ba tun a lokacin da shi ne ya sa har muka zo muke ta wani tunanin sai mun yi aiki, sai mun yi aiki, sai mun yi aiki. Wallahi Ƙoƙi, ni a yanzu aiki ko na nawa ne za ka bani ba na son shi. Saboda me? Saboda zai killace ni, zai limiting ɗin tunanina, sannan zai hana ni wasu abubuwan da nake sa, na sa a gaba nake so in cimma buri. Domin me? Na nemi aiki kusan shekara 5 ina neman aiki. So Allah dai haka shi ya ƙaddara, amma ina regretting wannan shekara 5 ɗin da na ɓata. Inda a ce a lokacin na fara tunanin abin da zan yi na achieving, da yanzu ina ga na wuce wurin da nake tunani.
Tunanin
To amma Alhamdulillahi still dai kamar shi mai Alibaba ya ce ya nemi university sau 10 yana applying. Harvard University bai samu ba.
Bai samu admission ba.
Bai samu admission ba.
Damar shiga.
Sai Teachers College ya je. Da ya gama ya zo ya nemi aiki sau 30 bai samu ba. Ya cike, su biyar sun cike aikin, ko soja ne ko ɗan sanda ne ko wani dai abun nan, an ɗauki mutum huɗu shi ba a ɗauke shi ba. Ya nemi kaza an ɗauki kaza ba a ɗauke. Ashe placing ɗin shi ba a nan yake ba. So wannan ka ga wata gumu ce ta yi gumu, kamar ni kaina wata gumu ne, sai ka tsaya wani tunaninka, sai Allah ya baka iko ka canza shi, ka yi diversifying daga wancan ɓangaren ka dawo wannan ɓangaren. Ashe kuma wannan ɓangaren shi Allah ya ajiye ma shi yafi. To ka ga wani experience ne da kai kanka ka riga ka bi shi.
Ƙara gogewa.
Kake so ka sa sauran matasa da sauran kada su biyo wannan hanyar da kai ka biyo. Ya zamana cewa sun samu wannan tunanin tun suna yin wannan shekarun. A'a, ai akwai masu kaga wani online job ne. Sun gama university, kullum su ma neman aiki. Garin neman wannan aikin sai suka ce a'a, to me zai hana yanzu, tunda duk wani aiki idan ya fito sai sun bibiye shi yana kai. Sai suka fara ɗaukan, sai suka ɗan buɗe website. Aikin da duk suka ga an yi posting su ma sai su yi posting. A haka suka yi building website ɗinsu. Yanzu ya zamana cewa kuɗin da suke samu a website ɗinsu ya wuce, ya wuce misali.
Ya isa su dogara da kansu.
Eh? To ka ga yanzu samarinmu, matasanmu, duk da Alhamdulillah an fara dawowa kan hanya, an ga cewa aikin ba mafita ba ce ba. Samun nasa wahala, sannan in ka same shi kullum complain da matsaloli kala kala.
Da irin nasa.
Mutane sun fara tunanin meye ne mafita. Wallahi Ƙoƙi, mafita ita ce shine Inda matasa za mu gane, ko an baka aikin ma ba za ka karɓa ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda me? Abin da za ka samu a business ɗin da za ka yi sai ya ninninka abin da za ka samu a
A rana ɗaya sai ka samu abin salarinka na shekara ɗaya.
To.
Ƙwarai kuwa.
To awareness ne babu. Musamman harkar nan ta intanet. A intanet kuɗin da ake samu, kamar yadda nake faɗa mutane, a yanzu babu wata sector. Dama sector fetur ne, ɓangaren fetur ne. Yanzu fetur ba ci yake ba.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu idan ka duba America, abin da yake riƙe da ita kusan harkar nan ce fa ta intanet.
Intanet. Ta yadda suke sarrafa ta.
Eh, akwai five giant companies wanda suke a duniya sun bunƙasa.
Na'am.
Manyan kamfanonuwa, duk kamfanonuwan intanet ne. Su ne suke cewa GAFAM, wato Google, Amazon, Facebook, Apple da kuma Microsoft. Waɗannan kamfanonuwan guda biyar su suke riƙe da duniya, kuma da a America suke.
Dukansu.
Kuma dukansu kamfanin na intanet. Idan ka ɗauki Google, 1998 aka fara shi. Suna bar internet, cloud computing, computer software da hardware, sai artificial intelligence, machine learning, wanda shi ne yanzu yake abin nan yake ƙoƙarin ya replacing ɗin mutane a wurin aiki. Yanzu ƙoƙi abun nan da zaka zo ka yi program ɗin nan a nan, sai a kawo kawai machine ne zai zo ya zauna yayi. Kai yanzu misali ka ga ba wannan vacant ɗin.
Aikin da mutum 10 za su yi, na'ura za ta yi ita kaɗai.
Eh, da idan ka shiga banki, in ka shiga banki ba ma'aikata za ka yi ta gani ba. Amma yanzu nawa ne ma'aikatan?
Gaskiya.
Kwamfuta ce za a yi komai da komai. Wani ma zai daɗe bai shiga bankin ba. Zai komai online. Ya transfer, ya karɓi kuɗi, ya yi meme, ka juya miliyan 100 ba tare da ka taɓa ta ko ka taɓa ganin ta ba.
Gaskiya ne.
Duk menene? Ci gaba ne ya kawo haka. To ashe tunda har muna wani global diversification daga ɓangaren old traditional system, yanzu muna abin nan digital system. So ya kamata mu ma mu fara buɗe ƙwaƙwalenmu, muna tunanin yanda za mu yi diversifying daga wancan ɓangaren mu dawo nan ɓangaren.
Wato a bar tsohon tsari kenan a komo tsarin na zamani.
A bar tsohon tsari a dawo sabon tsari wanda dole ne. Saboda me? Har kullum yanzu idan ka duba a kasuwanni, kullum ina ƙara faɗa, nan gaba shiga kasuwan nan sai an daina shi. 'Yan kasuwa su lalle su daure su karɓi wannan sabon tsarin. Su taimaka su karɓi, su taimaki kansu. Domin me? Wannan taimakon kai ne. Idan aka zo aka ce ba a wancan tsohon tsarin, yanzu an dawo sabon tsari, kai kuma baka dawo ba. Ka ga kenan me?
Zai zama ɗan kallo.
Dama ai Shata ya ce tarin mutane ko su ne yawan kasuwa.
Kasuwa, ba tarin rumfuna ba.
To ba mutane a ga inda mutanen suke can. Kai kuma baka je can ba. Ka ga me? An barka a baya kenan. To idan ka duba muka dawo wannan maganar kamfanonuwan nan, tun daga kan Google muka zo kan Amazon. In ka duba yanzu rating ɗin da ake, shi mai Amazon shi ne mai kuɗi a duniya. Me yake da shi? Amazon yake da shi. Shekara 20 da buɗe kamfani, 26 da buɗe kamfaninsa. Ya fara shi ma kamar wasa, yana sayar da littattafai online. Haka har ya expanding, yanzu ya zama shine babban e-commerce a duniya. To abin da ya kamata shine ka sa a ranka kai ma za ka yi. Wai ba lallai sai ka kamo wancan ba. Amma me? Kai ma ka yi iya daidai gwargwadonka.
Iya daidai gwargwadonka.
Yanzu ai ina tafiya a mota na kunna rediyo, na ji kuna program da masu drama ne. Ina ta shi da ya fi samun kuɗi, yanzu baya samu. Harkar YouTube sai ka rene ta, sai ka mene ne.
Sai ka kashe kuɗi ka yi hidima.
To ai ni sai na yi mamaki, na ce to ai su suke da jari.
Ƙwarai kuwa.
Me suke da jari?
Domin su suke jan attention ɗin mutane. Ina jin ko producer ne ko Masu shiryawa ne.
Mai shiryawa.
To in dai har kana mai shiryawa, tunda dama aka ce shi jarumin fim ya fi kowa mabiya.
Gaskiya ne.
To ai kai kana da wata dama da su jaruman nan, ko da yake wannan sirri ne nake ba su, amma dai zan ba su sadaka. Kana da dama da jaruman nan za su tallata ma pejin nan naka na YouTube ka samu mutanen gani.
Tunda su suke sarrafa jaruman mashiryi ba.
Tunda su suke sarrafa, ko kuke sarrafa jaruman masu shiryawa.
Gaskiya ne.
Sai su tallata muku tunda su suna da mabiya. Kuma yanzu ai idan ka lura, ni ba kallon fim nake ba, amma ai attention ɗin mutane yanzu ya koma kan series ake cewa ko?
Ƙwarai kuwa. Mai dogon zango.
Mai dogon zango.
shirin fim.
Idan ya zama na cewa wancan fim ɗin idan kuna kashe kuɗi kuma ba kwa cin riba, sai ku fara series minti 20, minti 30.
Ƙwarai kuwa.
Kana ɗaurawa a YouTube.
Ko duk sati ne ba.
Tunda kai direct producer ne, ka san yadda za ka ja hankalin mutane. Ka datse fim ɗinka sai a shiri na gaba.
Ƙwarai kuwa.
Kana lodawa misali duk sati ko duk wata, mutane har jira za su dinga yi.
Lokaci ya ba.
Lokaci. A yanzu akwai wani fim ɗin a YouTube na ɗan na ɗan nan ne suna sawa.
Suna sawa.
Kuma duk sati zaka ji masu kallon suna ta cewa jira suke yi. Ai yau an yi kaza a kaza, ai yau an yi kaza a kaza. Me kaga zaka ja traffic a haka. Saboda me? Yanzu hankalin ya koma shi kansa series ɗin. Kai ma sai ka bar wancan, sai ka dawo series ɗin, sai ka wannan.
Tsohon yayi a shigo na zamani ba.
Ai kana ɗan kana celebrity, ai samun followers ai ba shi da wahala yanzu.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu tunda duk masu kallon nan yanzu zai wahala mutum ka je gida ma ka ga wata bidiyo CD. Ana sa CD ai kallo. Yawanci duk an koma intanet ɗin ne.
Site, gaskiya ne.
To kaga kai ma sai ka canza. Sai ka samu kuɗin da ya ninninka wancan da kake tunanin kai da ka fi samu. Kana tunanin a koma tsohon tsari. Ai tsohon tsari ya riga ya tafi. Tun da ya riga ya tafi, kai ne kai ma yanzu za ka biyo sabon tsarin.
Abu sabon na zamani.
Na zamanin. Dole ne ka yi haƙuri ka bi na zamanin. In ba haka ba kullum kana ganin lokaci na tafiya, wasu suna nan kuma suna zuwa suna developing. Kai kuma kullum kana cewa kana yin baya. Kuma bayan za ka yi, za ka ci, za ka yi ta yi. To wannan shine harkar nan ta intanet, tun daga kan intanet aka zo kan social media, abu ne da wajibi ne mu karɓe ta, mu yi amfani da ita ta yadda ya dace.
To wasu kamar ina ganin tsoron irin wannan tsarin ba rashin ilimin abun ba ne, shi isa suna ganin kuma kamar ilimin zai ba su wahala wajen nema, shi isa kamar suke ja da baya.
To ai shi ilimi, ai har kullum Warren Buffett yake cewa, "Don't be deceived by your certificate. No matter how many certificates you acquired, what makes you successful is what? Keep learning." Kada kwalinka na digiri ne ko na masters ko na me ya yaudare ka, kai ka dinga ganin wai kai mai ilimi ne. In dai har kullum baka bibiyar me yake faruwa a duniya, kana learning, to ai dole za a tafi a barka a baya.
Ya duniya take ciki.
Dolen dole ne za a tafi a barka a baya. Saboda me? Duk sakan a yanzu, a yanzu yanzun nan akwai wani sabon innovation da ya fito a duniya. Yanzu maganan nan da muke yi. Amma ba za ka sani ba sai ka bincika ka karanta. To kullum ko da kowane sakan, kowane awa ya zama na kar ka manta. Mu matsalar mu shine yawanci abin da ba shi da amfani a garin mu, a gare mu shi muka fi bawa muhimmanci.
Shi aka fi mai da hankali. Ƙwarai kuwa.
Sai waya mai tsada, kullum abin da nake faɗa. Za ka sai waya mai tsada, za ka kashe data, amma me? Amma kuma ba ta kawo ma wata riba. Da ta ƙare tunani kake ya za ka ƙara sa
Ka sa wata ba.
Amma me kake yi da ita? Chatting kawai kake yi? A'a, status kawai kake shiga ka duba? A'a, me kake shiga kana yi? Eh, wannan is part of social life. Amma me abin da za ka fi baya priority shine me za ka kalla a YouTube ko ka shiga kai searching ka amfana. Idan business kake yi yau, kana so ka bunƙasa business ɗinka, ya za a yi ka duba ka ga su waye masu irin wannan business ɗinka, me wane hanya suka bi suka zama successful a business ɗinsu.
Suka kai ga nasara ba.
Sai kai ma kai ka bi. A'a, time ɗin ka da kake ɓatawa Yanzu minti ɗayan ko awa ɗayan da za ka ɓata koki, wani shi fa awa ɗayan nan zai je ya amfani da ita, shi kuma ya koyi wani abu. The same hour da ka ɓata, shi kuma the same hour ya yi amfani da ita. To ka ga me? Ba yanda za a yi ku taɓa zama daidai da wanda yake nema da kuma kai da baka nema.
Ba zai yiwu ba.
Idan business ɗaya muke da kai, idan na fi ka bincike, na fi ka koyon abubuwa, dole zan fi ka ba da service ko kuma product ɗina ya fi naka.
Da tunani.
Saboda me? Kullum ina research, ina bincika, ina ga me duniya take ciki, kuma sannan ina bi. So shi yasa idan kullum ka ce kai a guri ɗaya za ka tsaya, dole za ka faɗi. Kuma sannan kullum kar mu yi gaggawa. Yanzu ba kamfanona ne na gaya ma guda huɗu ba? Yanzu shi wannan Google, shekara da aka tun 1998. Amazon tun 95, shekara 26. Facebook shekara 16 da fara shi. Apple shekara 44.
Shi da fara shi.
Kafin da fara shi, kafin su zo wannan abun nan. Shi kuma Microsoft shekara 45. Kaga it's not a one day work, ba aikin rana ɗaya bane ba.
Kowanne ta Lokaci da lokaci ne.
Lokaci ne.
Sannu sannu.
Sannu sannu. Kuma sannan kar ka ce ka fara kai ka yi mistake. A'a, ina. Ai mistake ɗin da za ka yi, ka faɗi ka tashi, ka faɗi ka tashi, shi sai sa ka zama ka yi achieving. Ai yayin da ka yi achieving, Jack Ma yake cewa yayin da ka yi achieving, every mistake is a legendary. Mistake ɗin ma za a dinga ƙirga. Shi yana cikin mabin ɗinka, yana cikin success ɗinka ai.
Nasarar da mutum ya samu a rayuwa.
Nasarar da mutum Dole dama ai a rayuwa ai ƙarya ne ai mutum ya ce ya tafi wai smoothly ba tangarɗa.
Sai da kurakurai.
Kullum kana tafiya, kana samun mistake, kana gyarawa. Kana samun mistake, kana gyarawa. Da haka, haka, haka. Ai ko yaro ne yana tatata ya faɗi, ya dauje, ya yi kuka, ya faɗi, ya dauje, ya yi kuka, ya faɗi, ya dauje. Wata rana har gudu za ka ga yana yi. To kar ka ce wai yau kake so, kamar shi yanda aka na ji kuna hira da su wayannan wanda kuka gama hira da su. Kar ka ce kawai kai yau za ka yi kuma yau za ka ga abu.
Yanzu yanzu kawai sha yanzu magani yanzu.
Yanzu yanzu. Ai
Ya ce shi ya fi so ya ga kawai ya sai abin da hannunsa zai taɓa, shi kenan ya siyar, shi kenan.
To ai wannan tsohon tsari kenan. Ai kamar yadda shi na ji ɗaya yayi magana.
An wuce gurin yanzu.
Ai passive income ne ai. Kamar share ce, ka sai share. Ai yayin da duk ta dinga appreciating, ai kuɗi za ka dinga samu. Ko ka mutu za a dinga ba iyalanka dividend. To ai kamar haka ne shi ma.
Ok, ko mutum ya rasu abin yana nan dai zai ci
Ah, yana nan. Yana nan, ka sa content. Mutane kuma za su shiga su kalla. Wannan traffic ɗin da za a samu shi zai janyo a baka talla. In an baka talla kuma ka samu. To ai yanzu menene a duniya yake bada kuɗi ne? Tallace fa. Tallan nan da za a bayar, ko yanzu misali a stadium ne, za a ga a gefen filin bal duk ga tallan nan.
An sassa.
A jikin rigar 'yan bal, a jesinsu za a ga ga tallace. Contract ne za a ba su. Su sa saboda mutane suna kallo, idan suka ga wannan abun sun yi talla. To ai kamar haka ne kai ma. Ka buɗe feji, mutane suna shiga, an sa musu talla kuma sun gani. Ta me aka sa? Ta dalilin ka aka sa, domin kai ka sa content ɗin da ya janyo hankalin mutane suka shigo wannan Suka kalla.
Kalla.
Domin inda baka sa ba, ba wanda ba, maybe ba za su shigo ba. To shine ko ka yi ko kuma wasu su zo su yi su samu. Yanzu idan ka duba masu wanda suke samun kuɗi, in ka duba revenue yanzu misali in na gaya ma wannan five giant company ɗin iya revenue da suke samu. Yanzu Google revenue ɗinsu da service ɗin da suke bayarwa, revenue ɗinsu 66 billion US dollars.
Suke samu.
As of 2019 ne.
Ai.
Ma'aikata suna da ma'aikata sama da mutum 114,000 wanda suke aiki.
Ma'aikatansu.
Ma'aikata kawai. To kaga wannan ai wata jiha ce. Idan ka zo ka ɗauki Amazon, Amazon revenue ɗinsu abin da suka samu ya shigo musu dala biliyan 280,000. 280 billion US dollars revenue ɗinsu. Ma'aikatansu kusan miliyan 1 da wajen 100,000.
Ya ma'aikatansu su
Iya ma'aikatansu. Ka zo ka ɗauko Apple, su revenue ɗinsu ma 44 years, revenue ɗin Apple over 274 billion. Suna da ma'aikata wajen 137, 137,000. Microsoft su ne masu wannan revenue 143 billion. Ma'aikatansu wajen 166,000. Kuma duk wayannan kamfanonin a America suke. So abin da har yanzu gwamnati bata gane ba, kullum nauyi ƙaruwa yake a kanta. To ya za a ba mutane awareness su dogara da kansu? Mutane su dogara da kansu. Wanda idan yanzu misali na zo ni nan na buɗe wani kasuwanci na, wanda zan ɗauka a ƙarƙashina, ma'aikatan da zan ɗauka, na rage gwamnati wani abu.
Sai mako.
Yanzu idan ka duba harkar rashin tsaron nan da yake faruwa yanzu. Yanzu Ƙoƙi, idan kana da harkar ka da kake kana samun kuɗi, yaushe wani zai zo ya ja hankalinka, ya je ya sa ka je ka tada hankali?
Abin yi gaskiya ne. Mutum ya san ina zai Ba zai yi ba.
Ai ka zama busy. Kana neman kuɗinka, kana samun kuɗinka.
Da sana'a, gaskiya ne.
Kullum me? Yayin da ka fara samun, ka ji fara jin daɗin kuɗin nan, kullum kuma tunanin ka ƙara expanding yake. Ya za a yi ka ƙara Ka ƙara buɗawa.
A buɗe harkokin ba?
To kaga ashe wani aiki ne akan gwamnati, lalle ya kamata a samu masu awareness, a ba wa matasa awareness. Muna da masu ƙwaƙwalwa, muna da masu tunani. Wani za ka ga ya ƙirƙiro wani abun da ƙirƙirarsa ma ba kaɗan ba ne.
A ƙaramin tunani aka ɓata.
So amma me? Ba motivation. Ba motivation. Hanya kawai yake so a nuna mishi, in ya ɗauka hanyar sai ya fi kai, Sai ya fi ka kai daga ka nuna mai.
falle.
So amma idan baka nuna mai hanyar ba, an dankwafar da shi, kuma tunanin mutum zai tsaya a nan. To har kullum in dai kana matashi, lokaci bai ƙure ma ba. Ka fara tunanin me za ka fara kafawa, me za ka yi. Kuma na faɗa, wannan wayar da muke riƙe da ita, da ita kawai, ni yanzu YouTube channel ɗina, ai ba abin da nake da kwamfuta. Zan yi bidiyo da wayata.
Duk da waya.
Zan yi editing da wayata. Zan yi uploading da wayata. Zan yi komai da iya wayata. Kuma idan ka shiga gani za ka ce Zata Studio aka shiga aka yi editing, aka yi komai da komai. To ilimi ne, idan ka nema za ka same shi. Babu wani wanda aka ce yau an killace kai, idan ka nema ba ka samu.
Ba zai yi ba.
Duk abin da kake tunani, ko menene shi Ƙoƙi a duniyar nan, iya inda tunaninka zai kai. Wallahi wani ya riga ya yi shi ya ajiye ma.
Ya ma wuce gurin.
Kawai ya wuce wurin kai, in ka shiga kawai za ka ɗauka.
Sai dai a fashe ta budan budan.
So shi yasa kullum campaign ɗin da muke yi, yanda matasa za su dogara da kansu. Sannan mu riƙe harkar intanet ɗin nan. Kamar yanzu a kullum abin da nake gaya 'yan kasuwa, wajibi ne yanzu in dai har kana kasuwanci, ka ɗauki ma'aikaci wanda aikinsa kawai ya lura ma da yanar gizo. Domin kai Ma'aikaci na musamman wanda aikinsa ne.
Ma'aikaci na musamman kenan.
Ko kuma a cikin yaranka wanda kake ganin yana da wannan basirar, a yi mashi training ya zama na cewa aikinsa shine wannan lura da yanar gizo.
Kawai aikinsa kenan.
Domin ita yanar gizo kamar shuka ce, ka shuka ta, in baka ba ta ruwa, yamushewa za ta yi. Amma idan kana ba ta ruwa fa, kullum ƙara yaɗo za ta yi, ta ƙara burinƙasa, ta yi yaɗo, ta girma, ta yi kyau. Ka ci moriyar abun. So dole sai ana update ko da yaushe. Ka ba wa masu bibiyar ka aikin yi. Idan duk lokacin da suka shiga fejinka, su tarar da akwai abin da za su gani sabo, sai su dawo gobe. Yau ka sa sabon abu, anjima ka ƙara sa, gobe ka ƙara sa. Domin shi duk feji fa, kamar yanzu Instagram misali, idan baka posting, fejinka misali ƙasa yake yi. Kamar a ce ka ajiye ruwa ne mai datti ya kwanta, ya yi ƙasa. Ko ya ka zo ka motsa kwalban nan, zai taso.
Ƙwarai kuwa.
To kamar haka ne. Duk lokacin da kai posting, wani zai ɗan yi liking, wani zai kalla, wani zai comment.
Zai kawo kuma ba. ma
Abun nan ɗinka zai taso. To har kullum shi yasa tunanin kafa wannan makarantar tamu M2 Paramount Academy shine domin mu ƙara wayar da kan matasa.
Idan muka wayar da kan matasa, a samu wasu su zo da yawa su ma su buɗe irin waɗannan abubuwa. Domin me? Ba a da su, ba a da su kwata-kwata an yi kaɗan. Amma me? A samu yanzu misali idan ka zo kai training a gurinmu, muka nuna ma hanyar, kai ma mu ji ka buɗe wata academy ɗinka wadda za ta dinga koyar da irin waɗannan abubuwa. So a hankali, a hankali, a hankali sai mu rage, kuma sannan mu zama mu ma mun shiga harkar ko muna samu.
Ana dama.
Kuma shawarar da nake ba mutane, idan ka ga ɗan uwanka Bahaushe ko ɗan uwanka Musulmi ya yi abu, ɗan liking ɗin da za ka yi ko subscribing ɗin da za ka yi, idan kai ka taimaka mishi. Domin me? Ka ƙara ba shi ƙarfin gwiwa.
Liking ma akwai wani abu da ake samu?
Eh mana. Ai yanzu misali idan na zo na sa bidiyo ko na yi wani abu, idan aka zo ana ta disliking, disliking, ai wani in ya zo ba zai kalla ba saboda ya ga maybe ya san kawai shirme. Amma idan kai kamar jinjina ce fa da za ka yi, abu ya burge ka. So wannan abun da duk wanda ya gani, kai da kai abun yana ƙara ma ƙarfin gwiwa gobe ka ƙara yin wani. Sannan mutane idan suka gani su ma yana ƙara musu ƙarfin gwiwa su shiga su kalla. So amma kar ya zama da cewa mu kullum kawai sai abin Turawa ko 'yan kudu su za mu je mu yi liking mu kalla, muna ganin namu shirme ne. A'a, ba shirme ba ne ba. Mu ƙarfafi namun, mu ma a taso a dama da mu. Duk abin da na gani in dai aka ce na Bahaushe ne ko na ɗan Arewa, ko da ba zan dinga amfani da shi ba, dan dai in yi liking ko subscribing zan yi.
Yana shiga.
Eh.
To mai sauraro, daga nan mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio muke kawo maka shiri na musamman daga M2 Paramount Academic, wato inda muke tare da babban jami'i a wannan makaranta, Adam Muhammad, kuma shi ne wanda yake wayar da kan al'umma akan muhimmanci da dabaru da yadda za a dogara da kai da wayar da kan al'umma akan harkokin kasuwanci ta kafar intanet, wanda kuma muke tare da shi a ɗakin namu na yaɗa shirye-shirye na Arewa Radio akan mita 93.1 a zangon FM. Nan gaba kaɗan kai ma mai sauraro za mu baka dama domin ka shigo ka ba da tambaya, shawara ko kuma neman ƙarin haske game da yadda wannan tattaunawa tamu take zuwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan yammaci. To Adam, akwai batun makaranta matasa da za ku koya wa irin waɗannan abubuwa na hadda za su samu ilimi na yin amfani da wannan kafa ta intanet da kuma samun abin da za a dogara da kai. Wannan shiri a yanzu ina aka kwana kenan?
Eh, wancan a tsarin ya riga ya cika ma an kusa an Sun cike.
Guraben duk sun cike? Mutane 40, 20, 20.
Eh. So amma yanzu sai muka ƙara yin